Al'umma dama tofa albarkacin bakin su, inda suka ayyana hakan da wata yadda ake zamba cikin aminci, tare da cewa ana mai da dimokuraɗiyya baya a faɗin Najeriya. Idan dai ba ku manta ba, ne kotun ƙoli ta yi hukuncin ƙarshe kan takaddamar shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kebbi Aminu Bande na jam'iyyar PDP, shi ke ƙalubalantar gwamnan jihar Nasir Idris, inda kotun ƙolin ta bayyana cewa Nasir Idris ne halattaccen gwamnan jihar Kebbin, inda ta watsar da ƙaran da wancan ɗin ya shigar na jam'iyyar PDP. Sai dai al'ummar jihar Kebbin sun fito suna nuna farin cikin su ganin yadda suka bayyana cewa daman suna son Nasir Idris a matsayin gwamnan jihar Kebbi, domin shi ne suka zaɓa kuma ya maye gurbin domin ya zama halattaccen gwamnan jihar Kebbi, inda wasu ke alaƙanta hakan da ci gaban da aka samu a fannin shari'a a Najeriya. Gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta sake rutsa Godwin Emefiele a kotun tarayya da ke zamanta a birnin tarayya Abuja. Lauyoyin gwamnati ya jero.